Yawa, me wani ƙorafi gare ka a wannan rana?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A matsayina na mazaunin cikin garin Gusau, ƙorafin da nake da shi akan waɗannan mutane da suka yi wannan aika-aika ba su kyauta ba. Domin babu hujja ka tare mutum ka zo ka sa mashi ƙarfe ka kashe mashi taya. Dole mutanen nan ba za su ji daɗi ba, kuma abin ba zai musu daɗi ba. Iya. Ƙarshe wani abu zai iya zuwa ya shiga, ɓata gari su shiga a cutar da al'umma. Wannan kenan. Kira na kamata ta ya zama maslaha a gare mu, mu al'umma Gusau, don Allah ta taimaka ta dibi yiwuwar hitar da wata hanya za su samu sa'ida kuma za su wuce. Shine kira na ga gwamnati. Wayannan mutane kuma insha Allah za a yi masu adalci, kuma za a gurfanar da waɗanda suka yi masu wannan aika-aika domin a tabbatar da an ƙwatar masu haƙƙinsu da izinin Allah. Insha Allah.
Lawali Ibrahim.
Na'am.
A Ɗan Gulbi muke.
Na'am.
A yau satin mu guda Ɗan Gulbi muna jiran escort da zai kawo mu Magami. Da Magami a muna escort a kawo mu Gusau. To yanzu nan mun yi ƙarfin wata, mun fi ƙarfin wata guda muna Ɗan Gulbi ba a kawo mu Gusau ba. An kawo mu yanzu Magami, sojoji sun ka ce ba za su iya kawo mu a Gusau ba. Haka mun ka tsundu mota mun ka zo hannun Gusau. Allah ya kare mu haɗu da kowa ba. Yanzu nan mun zo nan bakin fita Gusau. Za mu fita, sun ka tsaye direba, direban tuna ce ke masa haske dim bai da kuloci. Ya masa aya, kuma yaron mota na masa ya ce da Allah ya hankuri, ai hankuri. Bayan ya wuce cikin yaran 'yan sandan nan suka tura mai ƙarfe guda alahu ga taya, taya biyu da fashi. To don haka mun tsaya sai an biya mu. Yanzu haka inda muke, wallahi tallahi, wallahi nan zuwa Magami, nan zuwa Gusau, Ɗan Gulbi zuwa Gusau, wallahi sati 2 muke ba mu je gida ba. Wallahi sati 2 muke, wata muna ai sati 3 ba mu je gida ba. Kan muna jiran a muna escort, kuma sai muna walakanci sai aka yi mu.
To yanzu gashi hanya ta ciki, me matsayar ku game da wannan?
Yanzu ƴan uwan mu direbobi sun kai tsaye, don haka sai an biya mu, sai an biya mu taya mu, ba za mu a ci kuɗi ba, sai an biya mu. Don haka gwamnati ta mai taimakon mu, ta muna ma taimakon da za mu je gida ba tare mun escort ba. Yanzu nan kana gani, idan mun ka yanzu idan muka kai kayan da Kano, idan mun ka kai kayan da Kano, idan muka dawo zan mu za mu tsaya sai mun sati guda a kai mu Magami, da Magami sai mun sati guda a kai mu gida. Daga cikin zaman sati na za a wallahi wasu ba su ko sisi, wasu gida za su, wasu sun yi ta ganin gida za su, wallahi ba su ko sisi, sai an musu bala. Sai ƴan Magami wallahi tallahi an zo musu abinci an kawo musu. Amma ana kallon kawai ta kamar an zira mana ido. Duk satin Allah sai an mana escort. Sai mun jira nan wallahi sati 3 muke mu je Ɗan Gulbi, sati 3 muke wallahi mu je Ɗan Gulbi, dan Ɗan Gulbi zuwa Gusau. Amma ko mu zo nan kuma a ce a takura mana. Saboda Allah. Dan haka gwamnati ta taimaka mana, ba sai an muna escort ba, a taimaka mana bi hanya lahiya lau, ba sai an muna escort ba. Dan Allah a taimaka mana kuma. Gwamnati muna neman alfarma gare ki a taimaka mana. Kuma tayoyin mu da aka fashe, muna buƙatar a biya mu, saboda ba san laifin da muke ba. Ba ka san ba kare mana dukiyar mu ba, ba kare mana lafiyar mu ba. To kaga ya kamata a taimaka mana. Dole taimaka mana da wannan.
Kuɗi muke so ba, tayoyi muke so.
Sunana Salisu Isa Malele.
Na'am. Me ke faruwa a wannan wuri?
Wannan wuri mun zo da motoci tun daga Magami aka yi mana esco, an fito da mu. Wannan mota tare da ita muke domin Allah. Tun can bai da kuloci, bai da burki, saboda matsala hanyar mu ba gareji, ba jami'an tsaro, ba a tsaya gyara ba domin Allah. Muna sauri ya shiga nan ya zo ya gyara motar shi, sai muka cin waɗannan 'yan rabano. Domin Allah mu ba mu taɓa samun matsala da wani ma'aikaci ba, ka tambaya ka ji mu direbo ba. Duk inda ma'aikaci yake za mu tsaya mu bashi kuɗi bakin gwargwado, ba mu da wannan bakin cikin. Sannan mun zo wurin ga za mu wuce, ya tsaye da shi, yaron shi ya leƙo ya ce mai bai da burki ba kuloci, ya bari zai shiga nan gareji, ya jefa mai ƙarfe ya kashe mai taya biyu. Don haka duka sauran direboba mun tsaya ba za mu ga wannan wuri ba sai an biya shi tayoyin shi.
Sunana Al-Mustapha Boy.
Na'am.
Ƙaramar hukumar Maru, Dan Kurmi Local ADC.
Kai ne direban wannan mota da Na'am.
Ni ne direban wannan mota. Na fito daga Ɗan Gulbi.
A taƙaice yanzu me matsayin ku? Matsayar ku?
Matsayar da ta kawo mu nan, mun biyo hanya mun zo nan. Bayan na ɗaga na masa fitila, gaskiya tun daga can mota ta ba kuloci. Saboda dajin nan ba yiwuwa a tsaye da mota, duk sanda muka tsaya ga hanyar nan ma'aikatan nan masu yi mana escort suka wuce ke. Motocin mu in aka bar su sun lalace ana kwashe mana kaya. Masu dukiyoyin mu suna bakin cikin wannan. To hasanadin haka Allah ya taimake ni tunda ta motsa na saro ta lambuwan na kyama lallaɓowar ita har inda na zo nan. To ma'aikacin da a hanyar nan in na zo zan saukar da yaro na ya sheka da gudu ya cin mashi ya faɗa mashi cewa motar nan ba ta da lafiya, sai su ɗaga mana sai mu wuce. Na zo wurin wa'annan ko da na zo ba sa nan, har na kunna kai wannan mota da ta lalace ba su ɗaga ma hannu ba, sai ɗaga ma hannu sai ne mashi fitila sai na sa siginet. Bayan na sa siginet sai ya turo min ƙarfe, bayan kan mota ta wuce sai ya tura min ƙarfe. Yana tura ƙarfen nan sai taya ta ta fashe, shine tayuna suka fashe. Bayan sun fashe shine suka zo suna shi wannan police din yana ɓace-ɓace a kanmu. Na ce to ba wannan ba, mu kawai abin da muke so a biya mu tayoyin mu. Kaji abin da ya faru. Sannan duk direban da ya taru nan a kaina ina mishi godiya, Allah ya saka mishi da alkhairi.
Ba za mu sanya motocin
Allah Ubangiji ya kai kowa inda
Sanya motocin mu ba sai an biya tayoyi.